ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى، فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, Allah ta'ala da ikonsa da ƙaddarawarsa ga shi ya nuna muna wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, muna 22 ko ga watan 8, shine watan Sha'ban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin wannan masallaci wanda yake shine almadrasatul ula, makaranta ta farko ga da'awar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah ta'ala ka ji kan mu'assis na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da malaminsa na tauhidi, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna addu'a ga khalifan malam na farko, shine Ra'isu Duwali, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa tun daga mataki na ƙasa har zuwa rasa. Allah ta'ala kai musu gudunmuwa. ‘Ya'yan uwa musulmai, gaskiya tsakani da Allah, duk abin da ya kamata a faɗa malam ya faɗa, domin ya ɗauko mana tarihin nan na Musulunci tun daga lokacin annabawa waɗanda sun ka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har aka zo zamanin shi Annabi wanda yake cikamakon annabawa, zamanin sahabbansa, tabi'ai, har aka zo zuwa ga malamai na abin da ya shahi mazhaba. Kuma malam gaskiya duk abin da ya kamata a faɗa da buga misali malam ya faɗa. To abin da an matsala tsakani da Allah, waɗannan waɗanda ke sukar malaman mazhaba na fikihu, abin da zan gaya muku tsakani da Allah, ba karatu suka yi ba, ba su yi karatu ba. Duk wanda ya karatu, musamman ya karanci fikihun Musulunci cikinsa da wajensa, wallahi ba zai dibi wani malami na mazhaba ya gaya masa magana ba. Inda za ka gane wannan, masu irin waɗannan surutan, ka aza masa littafin Al'akhdari, ka ce karantar da shi min gilafin ila gilafin, Wallahi ba zai iya ba. To tunda ba zai iya ba, to sai biyo wasu hanyoyi wadda zai bata ma abin. Wata rana ina jin ire-iren waɗannan masu ka fiƙihu ɗin da muka haɗu da shi, sai yake ce mai a ai fiƙihun ko su sun san fiƙihun. Sai dai ce to malam mai Akhdar ya ce wa aimanu talaq, me ake nufi da aimanu talaq? Sai ya ce abinda ake nufi da aimanu talaq, mutum ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ya saki matarsa. Ya ce ka haɗi ko ba ka iya tashi. Ya nuna karatun nazari na. Mu ko abinda malaman fiqh sun ka karantar da mu na zaure, abinda ake nufi da aimanu talaq, misali ka ga mace ka ce in tazawwajtuki fa dakhalti dara fa anti taliqun. Ka ce in ka aure ta sa'an nan ta shiga gida, ita sakakka ce, ka sake ta. Wannan shine aimanu talaq. To akwai ban tausayi gare su. Kuma mu abin da yasa kun ji muna magana akan malaman nan na mazhaba, mu mun riga mun gamsu abin da suke faɗa suna faɗa ne ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko malamai waɗanda suka gabata, waɗanda sun kafi ka zafi, ka ɗauka Shekul Islam Ibn Taimiyya, gehen aƙida yana da zafi, ko ba haka ba? To ka samu littafin sa Majmu'ul Fatawa, mujalladinsa na 20, da ya zo yana magana akan mazhaba ta Imamu Malik, me Ibn Taymiyya yake cewa? Yake cewa man tadabbara usulal Islam wa qawaid shari'a wajada usula Malikin wa ahli al-Madina asah al-usul wal qawaid. Ibn Taymiyya ba dan Malikiya bane, yana bin mazhab na Imamu Ahmad bin Hanbal. Yace amma duk wanda ya kula ya bincike ka'idodi na musulunci da yadda ake gina hukunci, ya ce to wallahi na Imamu Malik da ahalul Madina ya fi kowane inganci. Shekul Islam Ibn Taimiyya kenan. To ni da yau dan karan min ni dan na ce abi mazhaba Imam Malik kake zagi na. Ga Ibn Taimiyya can ya fara faɗa, ya ce wannan mazhaba ta fi kowace mazhaba inganci a duniya. To ka dawo a wannan zamani ko zamanin da ya gabace mu kaɗan, lokacin su Mujaddadi Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, ka samu littafin Mujaddadi, littafin Tawfiqul Muslimina ala hukmi mazahibil mujtahidina alladhina kanu min ahli sunna almuwaffiqin. Mujaddadi me yake cewa? Yace anna ulama as-sunna radiyallahu anhum ajma'ina ajma'u ala anna man qallada madhhaban min tilka al-madhahibi laqiya Allah saliman wa yusiluhu dhalika al-madhhabu ila al-janna. Magana Mujaddadi kenan Sheikh Usman. In ko ka bi shi ilimi sai mu jiya, in ka bi shi tsoron Allah sai mu jiya. Ɓangaren rubutu dai, bincike yanzu ya tabbatar da Mujaddadi ya rubuta littafi sama ga 200 kahin ya koma ga Allah. Ko ni ban rasa littafin Mujaddadi sama ga 100 insha Allah, waɗanda aga hannu gare mu a yau. To waɗanga maluma duka Malikiya sun kai. A Shek Abubakar Mahmudu Gumi Malikiya yayi. Kuma a duniyar musulmi babu wasu malamai ɓangaren tafsiri da ɓangaren hadisi waɗanda ƙwaƙwalo suke kawo ta sosai ga fahimta ayoyin Alƙur'ani da hadisi kamar malaman mazhaban Malikiya. Babu wata laburari da za ka shiga a yau ɓangaren kutubu tafsir baka samu Aljami'ul Ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi ba, dan Malikiya ne. Ka ɗauko Ibn al-Arabi al-Maliki, ya rubuta littafi Ahkamul Qur'an. Waɗannan duk 'yan Malikiya na, kuma suna danganta kansu zuwa ga mazhaban Malikiya. Saboda haka ashe mutum ya zo yana wasu maganganu na banza, wallahi duk wanda ka je yana magana akan Imam Malik yana suka sa, bai san kowa Imam Malik ba.
Ka ɗauko Muwatta ta Imam Malik, malam ya buga mana misali inda za ka gane Imamu Malik yana kimanta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk babin da Imamu Malik ya gina sai ya kawo magana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan in akwai maganganun sahabbai ya kawo, in akwai maganganun tabi'ai waɗanda sun kai karatu ga sahabban sai shi kawo. Iya ƙale sai ka ji ya ce qala malikun, Imamu Malik ya ce. Shin girmama maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko rashin girmama ta? Girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko rashin girmama su? Girmama maganganun tabi'ai ko rashin girmama su? To sai kaga mutum yana kawo wani misalai na banza, sai ya ce ai mai Iziya ya ce a babin arwala wala yustahabbu italatul ghurra. Ba ga mai Iziya ya ce ba? Mai Iziya ce ba a so ba ka tsawaita sofa ne. Me ya sofa ne? Nan kaga an ce a wanke daga nan zuwa nan, ko ba haka ba? Wurin shafa kai ka shahe kanka, ba za ka kawo zuwa ga wayanka ba. Ƙawahuwanka ka wanke zuwa idan sai ba za ka kawo zuwa ga gwiwarka ba. Mai Iziya ya ce ba a so ka wuce ba. Sai ya ce ga hadisi, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurral muhajjalina min atharil wudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. To hadisin akwai idraji cikin sa. Hadisin duka ba magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma malaman hadisi sun ka ce idraji ga hadisi yana iya tuwa awwalul hadith, yana iya tuwa wastul hadith, yana iya tuwa akhirul hadith. Saboda haka shi marwaicin hadisin Abu Huraira akwai magana sa a ciki. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurral muhajjalina min atharil wudu. Wannan ita ce bakin magana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Wannan magana Abu Huraira ce. To shi ko mai Iziya ya dogara ne da aya Alqur'ani. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
To ya kai alaran makawo ce mahallin shahid din namu. Dama abinda muke son mu ɗauko, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila maza ila almarafiq. Ka koma wajen malaman harshen Larabci, an ka ce ila mi take nuni? Shin tana nuni zuwa ga intihai ko tana nuni zuwa ga ta'adiya a ƙetare? Ka koma ga malaman harshen Larabci. Ilal marafiq, zuwa ga murafukai kenan, na aka tsaya ba za a wuce ba. Wabba da wanga umarni Allah maɗaukakin sarki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwala bai wuce nan ba. Saboda haka wannan magana ta Abu Huraira ijtihadi ne daga sahabi Abu Huraira radiyallahu anhu. Ina fata an fahimta. To ire-iren waɗannan amsal da yawa suna kawo su. Yanzu za ka iske ya zo masallaci ya tadda rigima, sai ya ce in ka zo ka samu sallah azhar ko la'asar ko isha'i, ka samu rakawo'i biyu na ƙarshe, sai ce in ka taya kawai ka kawo fatiha fatiha. Ko ba su yin haka nan? In ka taɓa ya sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai fa'atin mu ya ce idza ataytumus salata fa alaykumus sakinata wal waqar fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Sai ce Annabi fa'atimmu ya ce, saboda haka ku cika, saboda haka biyu za ka cika. To fatiha fatiha haka zai ce da kai. Matasa suna nan, ka san shi matashi ya yi son a taho mai da sabon abu, ko ba haka ba? Sai ka ga yana tadda jiyoji, ai akwai hadisi, hadisin ba a gane shi ba. In ka ce Annabi ya ce fa'acin mu, to kai ko ya za ka yi da ruwayar da Annabi ya ce faƙadu? Ga ruwayar fa'acin mu, Eh, na yadda. To ruwaya faqadu, fa'atin mu ku cika, faqadu ku ranka. To ya za ka yi? To ka waɗanda sun ka ce fa'atin mu sun ɗauki wannan ruwaya kawai. Malikiya da sun ka zo suka ce a'a, kalmar fa'atin mu ku cika, kalmar faqadu ku ranka, mu za mu haɗa hadisan duka mu yi aiki da su. Ina fata an gane. To shi na in ka koma cikin Mukhtasar Khalil, Shehu Khalil a cikin Muktasar da ya zo a kan wanda yake wani abu na sallah ya kuce masa, da ya zo yana magana ya ce in za ka ranka sallah, Shehu Khalil ya ce waƙabal ƙaula wa banal fi'ila. Waƙabal ƙaula, ya ranka faɗa, duk abin da ake faɗa wanda ya kuce ma ka ranka. Wa banal fi'ila, aiki shi ko sai ka yi gini. Raka'a nawa ka samu? Biyu. Nawa sun ka kuce ma? Biyu. Kaga wa banal fi'ila, sai ka kawo biyu. Kaga shi afa'atin mu. Mai Muktasar da ya ce waƙabal ƙaula, ya rama maganganu waɗanda sun ka kuce masa, kaga shi an ruwa ya faƙabu. Kaga lokaci guda ka haɗa hadisan kaya aiki da su. Ina fata an fahimta. Sai ka iske ya te Abuja ko ya te Legas ko ina ya te ya ɗauko karatun nan na sama-sama. Mu wala ba muna inkarin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne, hadisan da ya gane su abba ai ba, ba a fahimci fiqhul hadis ba, sai a ce a zo a ɗabbaƙa wa mutane shi. Sai kaga an ƙara sallar subahi ya tahi zankankam cikin masallaci, me zai raka'atan alfajiri? In ka taɓa ya ce ai ga hadisi nan cikin Sunan Abi Dawuda, ko ba haka ba? Abin ya koma ma yadda kasan na kuri, sai kaga ya taya ya wani irin tsayaka, wai mai tanka masa yake nema. To wala ya kara maka lawu, Allah ya hutar da ku, ire-iren waɗannan ku ban mu da su, wallahi mu ka maganin su. Eh, na yadda akwai hadisi cikin Sunan Abi Dawud, akwai shi. An ƙara sallar su bayan sai ga wani bawan Allah ya tahi yana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asalata ni ma'an? Sai ya ce ya Rasulullah, raka'atan alfajr ta abban samu yi ba, yanzu na nake yi. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya yi shiru. To wanga hadisin zai kawo ma. To mu ko sai mu ce ka koma Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce la salata ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams wala salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams. To sai mu koma wajen malaman hadisi. Idan aka samu hadisi cikin Sunan na Abi Dawud ko Imamu Tirmidhi ko Imamu Nasa'i, aka samu hadisi a Bukhari da Muslim, wannan yayi nan, wannan yayi nan, da wani ake aiki? Saboda haka wancan hadisi ya zama hadisin shadhun la yu'malu bihi. Ba a ce ma isnadin sa bai inganta ba, ya inganta, amma ba aiki da shi wajen malaman hadisi. Saboda haka wanga hadisi shine za a rajjaha akan wancan hadisi na cikin Sunan na Abi Dawud. To sai zo ya ce ai hadisi eh ya inganta. Ai ga matsalar jilsatul istirahata, sai kaga ya zo yana buɗe idanu, ga hadisi na Abu Bukhari, eh ga hadisi na Abu Bukhari, kuma ba mu inkari, ko ba mu inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jilsatul istiraha, zaman hutu, ba mu inkarin wannan. Amma menene har yanzu ba a gane fiqhul hadis ba. Na farko za mu tambaye ka, a wace shekara manzon Allah ya jilsatul istiraha? A wace shekara? Wace shekara ta? To za ga ya dinga dibe-dibe. To shi hadda hadisin kuma sai an haɗu wace shekara, eh ƙwarai, faƙihi haka yake. To saboda haka Maliku bin al-Huwairis shi ya rawaito hadisin jilsatul istiraha a cikin Sahih Bukhari. Ko da ya ruwaici wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi sallama yana shiri zai je yaƙin Tabuk.
Malik bin Huwairis ya zo Madina ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, iza kana fi wutrin min salatihi, manzon Allah ba zai miƙe ba sai ya ɗan zauna. Shekara ta 9 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da an ka aiko sa, Annabi yana da shekara nawa a Makka? Shekara nawa yi? Sha nawa? Shekara nawa kenan? Haɗa min ga 9, ka ce 62. To Annabi ko da ya jilsatul istiraha sai da ya kai shekara 62 a duniya. Ku banni, ina nan ta ai. An bayyanta ai hadisi ne, ruwaya Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni qad badantu fala tasbiquni birruku'i wala bisujud. Manzon Allah ya ce jikin yayi nauyi. Kai ruwayan Muslim, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama tace qabla wafatihi bi'amin kana aktharu salatihi jalisan. Kayan rasuwan manzon Allah bi amin, shekara ɗaya, ta ce mafi yawan sallar sama a zaune yake yi. Aka tambaye ta saboda mi? Ba'ada ma hatamahu nas. Ka je ka dibi fassarar da malaman hadisi, dan ka in fassara ka ce ni ban gane ba, ko ba haka ba? Ba'ada ma hatamahu nas, bayan ashgal na jihadi da ayyuka da ɗawainiyar mutane, jikin yayi nauyi, Annabi ya kasance mafi yawan sallas a zaune yake yi. Kaga in ka ɗauko wanga hadisi na cikin Sahihu Muslim, tacce ya kasance qabla wafatihi bi amin kana aksaru salatihi jalisan, shekara ɗaya kafin ya wafati. Sai ka ɗauko tarihin hadisin shi Malik bin Huwairis cewa ya ruwaici jilsatul istira daga manzon Allah shekara ta 9 bayan hijira. Kaga sai ka hada tsakanin hadisai. Kaga ashe ba hadisa an san su, kai abba ka gane hadisi ba. Kuma wallahi duk wanda bai karanta usulul fiqh ba, wayon da uwa ce ta haihuwai wallahi yana nan tare da shi, bai da wayo na shari'a wallahi. Ka ɗauko Alfiyatul Usul ta Malam Abdullahi Gwandu, billahi lazi ka ga yadda aka likitancin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mutum ya to ya ce ai Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce in ka bar sallah da gangan ba za ka ranka ba, in ka bata da gangan wai ba za ka ranka ba. Da ka taba ya sai ce hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man nasiya salata, duk wanda ya mance da sallah ko yayi bacci bai yi ba, falyusalliha idza zakaraha. Zai ce to ai hadisi cewa yi wanda ya bacci ko wanda ya manta, tun da hadisi bai ambaci wanda ya bari da gangan ba, saboda haka in ka barta da gangan kawai ka te zuwa harkarka. Babu fiqihu, babu usulul fiqhi, babu kayan aiki yadda za a auna hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan wata ka'ida ce malaman usulul fiqh suna cewa annal maskuta anhu aula bil hukmi min al mantuqi bihi. Ka'ida ce sananna a wajen malaman usulul fiqh, abinda an kai shiru ba a ambate ba, suke cewa aula bil hukmi min al mantuqi bihi, hukuncin sa ma ya tabbata ya hi ƙarhi busa gami min al mantuqi bihi, daga wanda an ka faɗa. Kaga in ka ce a ɗauki wannan darasin Alaramma, Allah ta'ala ce fala taqul lahumu uffin ko.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Ba matsala. To mahallin shahin namu ana da Allah ce fala taqul lahumu uffin, kada ka ce ma iyayenka tir.
Ba shi an ka ambata ba. To kaga Alqur'ani bai ambaci cewa kada ka mari baba ba. Tunda Qur'ani bai ambata ba, kenan in kan mari baba babu komi. A ƙwarai mana, ba ka ce ba a fiqihu ba? Allah cewa ya kakkace musu tir. Allah bai ce ko kana da ayat inda Allah ce kakka mari babanka, kana da ita? To kaga ita ce ka'idar da malaman usul fiqh suke cewa annal maskuta anhu aula bil hukmi min al mantuqi bi. Ai ba ambaci marin ba, ko ba haka ba? To duk da ba ambatai ba, to shi ma ya shiga. To haka in ka koma ga wannan hadisin, an ambaci wanda ya bacci, an ambaci wanda mi yammanci, amma wanda ya bari da gangan ba ambatai ba. To sai ka ɗauko waccan ƙa'idar annal maskuta anhu aula bil hukmi min al mantuqi bi. An ka ce wanda ya bari da mantuwa ko wanda ya bacci, shi an ka ce ya ranka. Ashe kaga wanda ya bari da gangan shi ya fi cincinta ma shi ranka. To ba a gane wannan sai an karanta wannan ƙa'ida ta abin da ya shahi usulul fiqh. To wallahi malam, waɗannan amsal suna nan da yawa, wanda in za mu zauna a baje waɗannan abubuwa, wallahi kai ɗan sukan mazhaba, wallahi gobe ba za ka sake ba. Allah, Imam Malik ɗin nan da kuke gani fa, wallahi ya san hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duniya ha malamai suke cewa shi a farko wanda ya fara rubuta littafi bayan Alkur'ani, huwa awwalu man bawwaba alkitab. A dai rubuta littafi a ce babun fi kaza, a duniya shi ya fara. Kuma bai zauna ya karanta ba sai da ya karatu ga malami 900 a cikin Madina. Suka ce kai ka cincinta ka je ka zauna ka karanta su. Kai karatun kama na shirme, ba ka da tartibi na karatu. Allah ya sauwaka. Saboda haka waɗannan mutane abin ban tausayi na wallahi. Kuma wagga magana ku kiyaye ta. Duk malamin da kun je yana suka fiƙi, ku je gidansa ku gani yana da zaure inda yake karantar da ɗaliban ilimi. Ku je ku diba wannan asabin na ni baku, ku diba da kyau ku gani. Kuma irin waɗannan mu yadda muke musu a can nahiyarmu, wallahi in mun ga kana wannan wata jimla littafi aka ɗaukowa a ce karanta i bayani. To shi kenan. Kuma kun za akwai wani malami babba a ƙasar nan, akwai wata shekara da aka tura ni Busa tafsiri. Malam ya zo ya buɗe baki, wallahi ya faɗi maganganu ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ya faɗi maganganu a kan Imamu Malik. To ni ka a ran nan cewa ni sai dai tafsiri ya wace ka, amma billahi lazi ba za a zagi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da Imamu Malik wallahi yin shiru ba. Don har kalma ya faɗa wai a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi cikin tafsirinsa wai ya yi wahabi. Wallahi ya yi wahami. Ai wallahi da muka da gargaje sai da aka yi kusan kwana 3 ba a yi tafsiri ba. Allah, sai da aka je gaban sarki aka zauna, kuma aka zo aka mai da bayani, aka ce kai da ka taɓa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ka taɓa Imam Malik, kai ne abba ka da gaskiya. Ai tun daga ran nan wallahi ya zo karɓa fatawa sai ya ce mai Izziya ya ci, sai ya ce mai Risala ya ci. Ina ba ta an gane. Saboda haka a ci gaba da karatu. Kuma Allah ya taimake mu, wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ta'ala ya azurta mu da malamai gagga, masana Alqur'ani, masana fiqh, masana hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala Dan abin da mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ka yafe mini da ni faɗa da ku da kuka saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, yaya? To Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Yan uwa musulmi, kalma guda ɗaya da malam ya faɗa a ƙarshe-ƙarshen karatunsa, cewa Imamuna Maliku ya yi karatu a gaban malamai ɗari nawa? Kai a gaban nawa kai? Na biyu, bayan Alkur'ani, Maliku ne ya so mawallafa littafi a duniyar musulunci. Kai nawa ka wallafa? Malaminka mai ya wallafa? Saboda haka ni shawarar da nake so in bamu, mu je mu yi karatu, kuma in za mu yi karatun mu dan Allah, ba